Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Kantakile kashi na 4. A can birni kuwa, Haruna ne ya fito daga ɗakinsa sanye da wani bulo ɗin yadi ya yi masa kyau, wushiryan nan a buɗe, ga wani irin ƙamshi ke tashi. Firdausi ce ta dawo tana ƙoƙarin shiga fat ɗin, wani ƙamshi ta ji ta rasa wane ne ya saka wannan turare. A hankali ta ɗago idonta ta yi tunanin Uncle Mu'azzam ne, amma kuma Momi bata ce zai zo ba. Cikin mamaki ta tuna Haruna. Ta nuna Haruna ta ce, kai, kamar dai an fara satar mana dukiya, har yaushe ka warke? Da kai nake magana, mahaukaci. Murmushi ya ce, excuse please. Nan Firdausi ta shiga wani tunanin. Direct ɗakin Farida ta shiga, sista tashi da Allah. Farida da ta tsorata ta ce, me ya faru? Ta ce, wannan mahaukacin na gani ban gane shi ba, wallahi fa kyakkyawa ne. Jibe ki da Allah mahaukaciya, wane irin kyakkyawa ne? Firdausi ce ta ja wani numfashi ta ce, ya maganar tafiya Egypt ɗin? Farida ta ce, ya kamata mu sake tambayar Momi, ina addu'ar dai Allah ya sa Dad ya biya mana. Ta ce, amin dai. Ina da lecture ƙarfe 5 kawai, sai an jima, sai nan da ƙarfe 5 zan dawo. Ta ce, ok, bye bye. Haruna yana isa kamfanin ya samu mai gadi ya ce, manaja yana ciki? Mai gadi ya tambaye shi, kun yi da shi za ka zo ne? Baba ka taimaka, kusan sati 3 ina zirga-zirga ban gan shi ba kuma ina buƙatar aiki. Ya ce, to mu je ciki kana da ba. Ya ce, to shi kenan mu je ciki. Bayan sun shiga ne ya shiga ya ce, sa kana da baƙo. Cikin masifa manaja ya ce, so nawa zan gaya maka baba, ba ni da lokaci. Gudunmawa zai bayar ga kamfanin nan fa baba ya faɗa. Ya ce, kamar yadda na ce to shi kenan ya shigo. Da sallama ya shiga, manaja ya amsa mai ya ce, barka da asuba. Ya ce, la Nura, dama kai ne ɗan duniya, ashe baka samu aiki ba? Ya faɗa wa Haruna. Wallahi kam Nura na ɗan samu matsala ne but amma alhamdulillah yanzu. Ya ce, to Allah ya ƙara sauƙi, ina su iya abu. Ya ce, duk lafiya, ga takarduna, ko zan samu aiki a nan? To ka ga nan kamfanin atamfa ne kuma manya ba ƙanana ba, kuma kai ma ɓangaren business ne. To zan nuna maka babban manaja, duk yadda muka yi za ka ji ni. Ya ce, to shi kenan na gode, ‘ya'yanka nawa ne? Nan ya yi dariya ya ce, kai ba kai ka zauna tuzuru ba har yanzu ka ƙi, to ‘ya'yana uku. Ya ce, ai lokaci ne, insha Allahu ni ma zan yi. Ya ce, to shi kenan ka dawo idan na ga babban manaja, duk yadda muke ciki sai ka ji. Lokacin da ya koma gida, Farida da Firdausi ya tarar a kujera ya samu ya zauna. Dukansu sun ƙuro ido suna kallon shi, wayarsa ya ɗauko ya ce, hello mai shukura, da fatan kina cikin ƙoshin lafiya. Ta ce, fatan kai ma kana ƙoshin lafiya, ya jikin naka? Ya ce, alhamdulillah, ina fatan kin ƙarasa haddarki. Ta ce, ina gama, bari na barka ka huta, Allah ya ƙara lafiya. Amin, na gode da kulawarki, Allah ya miki albarka. Firdausi ce ta yi gyaran murya ta ce, sista yaushe Mu'azzam zai zo? Farida ta ce, ki ce min gwarzon namiji mai hankali. Nan ta kwashe da dariya ta ce, eh yana nan tafi. Yanzu abin da kai ka kyauta Haruna? Muryar Alhaji ya ji ta daki kunnen shi ya ce, wallahi Alhaji kai nake jira ka zo mu tafi tare. Ya ce, to ka shirya yanzu mu tafi har sati 2. Ku shirya kuma tare za mu tafi. Dadi ba ma son ƙauyen nan, wahala muke, Allah ya ji kan tsoho kawai, amma wallahi ba za mu je, ba ma son zuwa. Ɗan uwana ne uwa ɗaya uba ɗaya, kuma yadda kuka ce tsoho kuma haka za a gaya wa ubanku, shashashai kawai. Nan dai suka sunkuyar da kai suka tashi suka shiga domin su shirya su tafi.
Tun ƙarfe 4 ɗauki suke hanyar ƙauyen, 5:30 suka isa. Su Gwaggo suna tsakar gida suna tsintar shinkafa. Nan suka ji sallama, ai kuwa suka amsa. Sannunku da zuwa. A'a Haruna, alhamdulillah, kamar ba kai ba, kaga wata jar fatar ka fa ta ƙara fitowa. Nan dai suka zauna suna washe baki, aka ba su wajen zama. Suka yi musu ta'aziyya, ya haƙurin baba, Allah ya masa rahama. Amin. Sun daɗe a zaune suna hira, bayan magariba Haruna ya ce bari ya je ya gaida iya. Ta ce to kenan, sai ka dawo. Ina Kande ne cewar baba. Gwaggo ta yi murmushi tana waje, ta ce tana wajen uwar ɗakinta. Ya ce to alhamdulillah, yanzu dai ina son na sanar da ke nan da sati ɗaya zan zo da kaina na ɗauki Kande, ita kuma Sadiya Jibril ya ɗauke ta. Alhaji to na gode, amma a bar mana Sadiya. Ya ce to shi kenan. Haruna ne ya ranka da sallama ya ce assalamu alaikum iya Abu. Muryar wa nake ji kamar ta Haruna? Kande ce ta saka dariya ta ce kar da yake ma haukan ya fara zuwa daga ni fa sai ki, ina wani Haruna. Iya Abu, iya Abu. Nan ya ta ƙwala wa iya Abu kira. Kande ta ce shi ne Haruna, kai ne ko dai fatalwa ce? Iya Abu ma abin da ta faɗa mai kenan, ya ce ni ne gwaggo, na samu sauƙi. Nan iya Abu ta yi sujjada ta gode wa Allah. Kande kam ta ƙura masa ido tana ganin sarautar Allah. To ya zancen aure kuma Haruna? Na sami yarinya Shukura, haɗuwar mu ta farko taimako ne, kuma tana so na tun kafin na samu sauƙi, mahaifinta ba kowa ba ne, kuma tana da yi karatu. A taƙaice dai ta cika duk abin da nake so ga 'ya mace. To alhamdulillah, Kande da ko masa abinci zai ci mana. Ina ai Kande tana wata duniyar, yaya Haruna ne ya dawo kaɗan gayu? Zunkurar ta tai a firgice ta tashi. Kin ga zaman ki ma ina da ƙafafuwa ba kin tsaya yi min shiririta ba. Ta ce to na ce maka kai gurgu ne? Suna ta hira da iya, ita dai uffan bata ce ba. Can ya ce Kande kina dai zuwa makaranta? Kin ga Shukura ta ma daciya ce. To ni menene haɗina da wata 'yar birni? To ki dai dinga zuwa makaranta kawai. Ai ba ka fi ni son karatun ba malam da za ka tsaya kana gaya min magana. To ni dai bari na gudu iya. Har ya fita Kande ta raɗa wa iya Abu a kunne. Anya Haruna ne kuwa? To Haruna nan iya Abu ta ce to Haruna dawo, Kande ta ce ba kai ba ne ba. To bari na tuna miki wani abu, kumatun da ya taɓa ya ce. Kumatunta ya taɓa ya ce ta yi tsoka. Iya kin ga yadda kumatunta ta yi tsoka kuwa? Kin tuna wannan tsokanar taki? Tsayawa ta tana kallon sa ya ce oya yi murmushi mana. To Haruna dawo, Kande ta ce. Kande dai ba wulaƙancin da baki mai ba, gashi to lafiyar ta samu. Ya ce to shi kenan, bari ma na tuna miki wani abu. Tsayawa ta tana kallon sa, dariya Haruna ya saka. Ba haka na ce miki kina wari ba gaba ɗaya. Har yanzu turancinki bai gama yin ƙwari ba, cewa na yi ki murmushi mana ba ca na yi kina wari ba kamar yadda kika faɗi. Wani guntun tsaki ta ja, tunda naka yayi ai sai ka yi murna. Tunda mu zama muke yi a gida ba mu zuwa makaranta da za ka tsaya yi wani min gyara. Aikinka kawai ka je ka wani ebo al'adun Yahudawa ka ma fi da kyau. Haruna ya murɗe mata kunne, yaushe za ki nutsu ne, ke kwata-kwata ba ki da hankali, kowace mace nutsuwa take yi amma ban da ke. Miƙewa ta yi ta ɗau buta sai da ta saiti ƙofar bayi sannan ta ce, oho dai ka je ni da mutum har yaushe aka dawo ma da hankalin naka da za ka zo kai mana iyayi. To ina su 'yan birnin ban san ka lokacin da kake hawa bola ba, to su zo na ba su labarinka tunda ni na san lokacin. Takalmi iya Abu ta cillo mata, Haruna kama hanya ka tafi. Allah ya tsare ka don wannan tafiya shirme.
Iya Abu, me yasa Kande take yi min haka ne? Tun tana yarinya muke tare kuma babu abin da bana yi mata a matsayin wa. Ta ce haba Haruna, ai Kande ta daban ce, yarinya ce, ka daina biye mata. Ya ce to iya Abu, ga 5,000 kwaye cefane. To Haruna, na gode, Allah ya jagora. Ya ce amin iya Abu, a gaida Habu. Kande tana jin tafiyarsa ta fito kusa da ita. Iya Abu ta zauna. Iya, me ya baki? 5,000 ya bamu. Gaskiya iya ba kwa kawo wuta. Komai na tambaya gaya min kike, kanki baya kawo wuta. Ai Kande kamar ya na ɗauke ki, shi yasa nake son ki ke da baba, Allah ya ji kanshi. Kande ta faɗa. Ta ce amin. In tambaye ki mana Kande. In ce da yi lafiya ko? Kande ta sake tambayar ta. Me yasa baki bi kawunki Abuja gidansa ba, ke da yake son zuwa birni? Wai kawu Mamuda kike nufi? Ta ce eh shi. Tabɗijan, ai wannan mutumin bana zuwa gidansa, in dai gidansa zan je to na haƙura da birnin. Ta ce to saboda me ke da kika ce za ki jure kowane irin aiki in dai za ki yi ilimi? Ta ce kuma fa haka ne, amma gaskiya iya Abu, kawu Mamuda ba shi da kirki. Lokacin da Gwaggo ta je gidansa mai wanke-wanke aka mai da ita, kuma ita ce take yi musu girke-girke, sai da yaya Abbas ya je ya dawo da ita. Ta ce to ai shi kenan, gwara mu yi zaman mu, ai aure ma in birni bai raba mu ba aure ya raba mu. Ta ce ga dai ni nan sai yadda Allah ya yi da ni, bari na je gida na ɗora abinci na jawo, kin ji iya Abu? To ki amso goro a wajen Gwaggo ki kawo min. Iya Abu, idan Habu ya zo ki ce ya kai min gyaran cocilan. Iya Abu ta ce to. ‘Yan uwa ku dan yi haƙuri, rubutun littafin ne sai a hankali, shi yasa wani lokacin za ku ji kamar ina boɗewa, da fatan za ku yi min afuwa. Sallama ta yi, Mama Farida ta ce, wai ke menene haka? Ta juyo ta kalli Mama Farida ta ce, me kuma ne miki Mama Farida? Haka ake shigowa gida sai ka ce yaro? Na shigo ɗin, tashi ki rufe ni da duka in kin isa. Hannu Mama Farida ta saka ta wanka mata mari, ta ce wayyo Allah, ni kika mara? Lafiya daga shigowar ki Kande? Gwaggo ta zo ta tambaya. Wallahi Gwaggo babu abin da ne mata ta mare ni. Wai haka Farida? Au, goyon bayanta za ki yi, to zagi na ta yi, na gaji da rashin kunyar da take yi min, idan da na haihu ai da tuni ina da kamarta. Allah ya kiyaye ki zama uwata. Wallahi sai na rama. Gwaggo ce ta hankaɗa Kande ɗaki ta ce tunda baki da hankali sa'ar ki ce ita. Farida ta yi dariya sannan ta ce gwara ki koya mata hankali, mutanen birni su suna da hankali ai. Kande ta ce ba kamar 'yan gidanku ba mahaukata ba. Au, ba za ki yi min shiru ba Kande? Kuka ta saka mai isa, ba kya suna ne Gwaggo, ni fa 'yarki ce. Gwaggo ce ta fara kuka, ba wai ba na son ki ba ne ba, ina son ki Aishatu. Yau ne rana ta farko da Gwaggo ta taɓa faɗar sunan Kande. Yanzu za ki yi nesa da ni kuma ban san rayuwar da za ki shiga ba, don haka nake tausaya miki. Kamar yaya Gwaggo? Ke ta daban ce, zaman ki ga waɗanda ba su fahimce ki ba, a kin san dai akwai matsala. Ce to Gwaggo aikatai za ki kai ni ne? Ta ce a'a Kande, komai Allah yana gani, na baki tarbiyya daidai gwargwado, kuma tarbiyya umarni ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Rashin yin ta ya saɓa wa umarnin Ubangiji kamar yadda ya zo a hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowannen ku makiyayi ne kuma kowannen ku za a tambaye shi game da kiwonsa. Don haka ki yi haƙuri, ki yi juriya, banda bin ƙawaye, banda fitina, banda fitsara. Zan kiyaye, amma idan abubuwan suka yi min yawa wallahi sai na rama. Ni dai fata na Allah ya tsare ki ya kuma kare ki. Ta ce amin Gwaggo. Gobe ki wanke kayanki ki shirya su, jibi za ki tafi. Ta ce to bari na je na siyo karkashi. Kande tana fita ta saka dariya, hanyar lambu ta wuce, tana zuwa ta tsinko karkashi ɗanya ta dawo gida. Ruwa ta saka sannan ta dama, sai da ta ga yana yauƙi.
Farawa ta yi a ƙasa daidai ɗakin Mama Farida. Ta samu waje ta zauna ta ƙwallara ƙara a guje Farida ta fito fiw ji kake zu ɗin ta faɗi a ƙasa. Kande ce ta saka dariya sannan ta gudu. Lafiya Mama Farida, lafiya? Ta karya ni, ta karya ni, Farida take faɗa. La karkashi ne aka zuba kenan. Kun san halin Kande ba ta da haƙuri, ku daina biye mata. Yanzu gashi nan ko baki karye ba kin sha jiki. Tunda ta taho hanya take dariya Auwalulu ne ya ganta. Ya ce Kande hankalinki ɗaya kuwa? Kallonsa ta yi cike da fitsara sannan ta ce hankali na uku da na babanku da na babarka da naka. Ya ce zan ci ubanki fa. Ka daɗe baka ga baban naka ba shi yasa za ka cinye shi? Kin san tsaf zan iya sumar da ke ko ya sake yi mata magana sigar gargaɗi. Ka daɗe baka sumar da ni ba shi yasa. Biyo ta yi ta ruga a guje. Ta shigo gidan da gudu babu ko sallama tana iya abu iya abu na dawo. Ba sallama iya abu ta tambaye ta nan ta sallama iya abu ta amsa. Ta ce ina torchlight ɗin da au Habu baka kai gyaran ba? Ba zan iya ba. Ba zan iya ba ya ba ta amsa. Ta ce za ka ga ba za ka iya ba. Yau sai dai ka kwana a ƙasa ko bargo ba zan baka ba. Yi haƙuri kawo na kai gyaran ɗan kan uwa. Kana kallo na kamar wani da kanka kamar wani goruba. Ɗauki gatanan sai ka dawo. Da safe Kande tana ta wanke kayanta. Uwar ɗaki na lafiya? Iya Abu ta fito ta ce uwar ɗaki na lafiya wanki da safe? Ta ce da ban da lafiyar ai ba zan wanke ba. Gwaggo ce ta ce na wanke kayan. To ko birnin za ki je ne? Iya Abu gidan wa a birni kuma? Ban dai sani ba bari mu zuba ido dai mu gani. Kai Abu zan yi tafiya ban sani ba ko zan dawo ko zan mutu ko can zan zauna. Ka sani tsoron Allah shine gaba da komai, ka dinga sallah ka dinga sallah ka guji wasa da sallah. Ya ce to Kande. Wani san Kande ne ya ƙara shiga zuciyar iya Abu nan da nan sai kuka. Ta ce iya ki haƙuri ki daina kuka duk da ban san me kike yi wa kuka ba. Ta ce wallahi Kande ban san rabuwa da ke domin halinki na daban ne. Kar ki damu iya Abu ki yi min addu'a Allah ya shirye ni kawai. Ta ce to shi kenan. A can birni kuwa Alhaji wai me ke faruwa ne? Naga sai sauri kake yi. Ya ce ina shashashan yaran nan. Shashashan yaran nan. Ta ce bacci suke yi ai. Yanzu ke ba za ki yi wa 'ya'yanki faɗa ba? Sun fa isa yin komai a ce komai sai masu aiki ne za su dinga yi. To wallahi aure zan musu in ba su gyara halinsu ba. To ai Alhaji ya kake so na yi ne? Wallahi kullum ina yi musu faɗa ji ne ba sa yi. To ki ce wa Haruna ya ɗau kaya a mota ya kai min ofis. Ni na wuce ƙauye. Ta ce to Allah ya kiyaye. Ɗakin su Farida ta shiga ta ce ku tashi malalata har ƙarfe 1 kuna bacci. Ta suka ce to momi yau fa ranar Lahadi ba mu da lakca cewar Farida. Ai hakan ya yi maki kyau Firdausi, tashi ki shiga ɗakin Haruna ki ce Alhaji ya ce ya kai saƙo ofis. To mom, miƙewa ta yi kanta ba ɗan kwali ga wani wando duk ya matse ta. Haruna yana kan gado yana waya da Muktar kawai ya ga yarinya ta tsaya a kansa. Waya dad ya ce ka ɗau mota akwai saƙo. Ko daga kai bai yi ya kalle ta ba ta ce oh an zo birni shine za a nuna mana takama. Kallonsa ta tsaya yi ta sa bulo ɗin riga ta yi masa kyau. Ya sa bulo ɗin riga ta yi masa kyau. Kallonta shi ma nan ya ji wani iri a jikinsa. A hankali ya ce za ki fita daga ɗakina ko kuwa kar ki ƙara shigo min ɗaki haka ban san shashanci. A hankali ta fita ta ba tare da ta ce komai ba tana ƙarasa falo ta ga Hafsa ta zo. Fidi kina wuta fa irin wannan kashe kala haka in ce an tura wa mutumin ya ga wanka. Tsaki ta ja ta ce ke ƙyale shi na samu wani wallahi but amma da matsala dan ya fi son mai addini. Shi yana son ki ne? No, kawai dai ina ɗan yin wasana ne. Ta ce to kar ki damu diya kalamai da tarkon ƙauna za ki sakar masa. Ta ce to shi kenan zan gwada amma yana da kafiya fa. Ta ce Yalla sai ka ce ba mace ba. A can kuwa ƙauye, lokacin da Alhaji ya isa ƙauyen, Gwaggo ce ta yi masa maraba, sannan ya samu waje ya zauna. Mama Farida ce ta buɗe baki cikin mamaki, "A Alhaji, da gaske birnin zaka tafi da Kande?" Taɓa baki ta yi ta ce, "Bari dai na shiru." Gwaggo ce ta yi wani iri sannan ta ce, "Ai Kande sai haƙuri." Alhaji ne ya ce, "Ai ni ma ‘yata ce, don haka zan riƙe ta hannu bibbiyu. To na gode sosai, Allah ya bar zumunci ya ƙara arziki." Ya ce, "Babu komai, ina Kandan?" Sallamar ta ce ta katse su, ta durƙusa har ƙasa ta gaida shi. "Lafiya Aishatu, mu je tun da kin ƙaraso." Diris ta ji ta ce, "To ai ban yi wa iya abu sallama ba." Ta ce ya ce, "Karki damu, ai sai mu je." "To Mama Farida, a yafe min Gwaggo, zan yi kewarki. Kan dai fata na guda ɗaya, kar ki cuci wani, kar ki wulaƙanta wani, ki zauna da kowa lafiya kuma ki yi haƙuri." Ta ce, "To Gwaggo, miƙo min ledar kayana." "A'a, zan ɗauka, miƙo min ledar kayan naki." Ta ce, "A'a baba, ka bar shi, zan ɗauka." Ya ce, "Ba na son gaddama." Ta ce, "To gashi." Suna shiga ta rungume iya abu ta ce, "Ki yafe ni, me kika yi min? Ki dai ki riƙe mutuncinki." Ta ce, "To shi kenan. Na rasa gida, na rasa abokan gaba, burina na farko ya cika. Kin san Allah Subhanahu wa ta'ala ba yadda baya iya yi da hukuncinsa." Ta ce, "Wannan haka yake. To ka sani dai wannan kuma amana ce a wajenka. Addu'a kuma makamin mumini ce Kande." "Iya abu, insha Allah zan riƙe addu'a." Ba su isa birni ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma. Tun daga ƙofar gidan hankalin Kande ya tashi, ana buɗe musu ƙofa ta ce, "To fa yau na shigo aljannar duniya." Suna isa Alhaji ya ɗauko ledarta. Ta ce, "Don Allah ka kana riƙe." Suna shiga falo, a falo kusan kan tayil ta samu ta zauna. Ya ce, "Menene aka Aishatu? Hau kan kujera mana." To ta ce ta zauna tana kallon ɗakin. "Bari na je na yi sallah na dawo. Ga ɗakin kwana nan a nan kwana ta farko, sai ki shiga, nan ne ɗakinki." Ta ce to. Farida ce ta sauko tana cin cingam ta ce, "Kai, wani wace irin daddauɗar yarinya ce akan kujerarmu?" Kande ta ce, "Ni ce ƙazamar ƙauye. Ko na sauka ne?" "To ‘yar matsiyata, za ki sauka ko sai na karya ki?" Kande ce ta miƙe ta nufi inda Alhaji ya nuna mata. Ta ce, "Ke balagaza, ɗauke ƙazaman kayanki, kar ki kawo mana cuta." Wani kallo Kande ta yi mata sannan ta ɗauki sauran ta je ta bangaje. Ta ɗauki kayan da sauri ta zo ta bangaje ta. "Ke wace ce za ki bangaje ni?" "Ki yi haƙuri," ta ce. "Ko ba Kande ce ke ba?" Nan tas ta wanke ta da mari. Nan Kande ta riƙe kuncinta tana mamaki, domin kuwa ba kaɗan ta ji zafin shigar wannan mari da ta yi mata ba. Kande ta ɗago ta sake kallonta ta ce, "Amma dai ai na baki haƙuri ko? Ko za ki rama ne jahila 'yar ƙauye? Ai sai dai ki yi aikatawa gidan nan, yadda kike haka babu mai iya kallon ki." Tsaki ta ja ta tafi ɗakinta, tana shiga wani lalataccen kuka ta saki, rabanta da kuka har ta manta. Wani tsaki ta yi tare da faɗin, "Allah ya isa muguwa kawai, kuma sai na rama." Farida ce ta ɗan tauna cingam ta ce, "Sorry uncle, yarinyar fa sai haƙuri." Ya ce, "Kar ki damu diya, ni tsoro ma take bani. Manta da ita kawai, zan koya mata hankali." Ya mom, ya Abuja? Ya ce, "Duka suna nan lafiya." Kada ido Farida ta yi ta ce, "Na yi missing naka wallahi." Ya ce, "Ni ma haka." Tsayawa Farida ta yi tana kallon uncle. Matashi ne ɗan shekara 32, baƙi ne amma yana da hanci kuma yana da ido. Akwai shi da girman kai da takama, ga kuɗi a wajensa kamar me, injiniya ne. Yana son mace 'yar gayu mai kuma ilimi. Hakan ya sa Farida take burge shi. Har ta yi tunanin son ta yake, kullum ya zo suna tare, Hajiya har ƙara girmama Hamza take yi. Gurin ƙarfe 7 kowa yana falo a zaune suna ta hira, Daddy ya shigo. Firdausu ce ta ce, "Sannu da zuwa Daddy."
Ya ce, "Yauwa 'yan gidan Daddy, ina ƙanwar taku?" Hajiya ta ce, "Wa kake nufi, Alhaji?" Ya ce, "Kande mana." "Au, Kande ka ɗauko? Kai, amma abin ya yi kyau." Ta yi wata dariyar mugunta. Kande da ke ɗaki tana zaune ga sanyi ya ishe ta, fitowa ta yi sanyi da baki. Ta yi sanyi gaba ɗaya da bakin hijabi, ta yi sallama, ta samu kusa da Firdausi ta zauna. Ta ce, "Hajiya, ina yini?" Ta ce, "Lafiya lau Kande, ya mutanen ƙauye?" "Mutanen ƙauye suna lafiya kamar yadda kuke, sannu da zuwa Alhaji. Yauwa ‘yata, kin ci abinci?" Ta ce, "A'a, ban ci ba, kuma yunwa nake ji." Kallonta suka yi su Farida da Hamza suka saka dariya. Shiru ta yi, bata ce musu komai ba. "Hajiya, da abinci ne?" "A Alhaji, babu, sai dai ta sha kwaki. Ke Farida, ɗauko min indomi na dafa mata." Suka haɗa baki, "Kande, za ka dafa indomi?" Ya ce, "Ba za ki ɗauko ba ne?" "A Alhaji, kar na saka ka wahala, zan sha kwakin." Firdausi ce ta daka mata tsawa. "Dalla matsa daga kusa da ni, wannan ɗoyin ƙauyen naku ba za a rasa cuta ba." Kande abin ya yi mata ciwo, ta ce, "To menene na yi min tsawa? Sai ka ce uwata. Ƙauye kuma kowa yana da shi, daɗinta ma inda kaza ta fito da ƙwai a nan take kashi. Useless kawai, jahila." Daddy ne ya ce, "To daman ko ba ku san asalinku ba ne ba, to ni ma kafin na zama wani har da fitsari na yi wayo." Hajiya ta ce, "Shiga can, za ki ga kicin, ki ɗauki ƙwai, ki ɗauki kwaki a kofi." To, ta ce, sannan ta je ta ɗauko ta jiƙa ta dawo ta ce, "Hajiya, siga ba." Budar bakin Hajiya ta ce, "Ubanki ne ya kawo sukarin? Dalla jahila, sha haka, a ƙauye da ubanki suke sha." Alhaji ne ya fito daga toilet Kande ya ce, "Kande, lafiya na ganki a tsaye?" Ta ce, "Na ce su bani siga, sun tsaya suna ciwa asalinka mutunci, wai ban isa na sha zaƙi ba tunda ba yayanka ne ya kawo ba." Dariya Alhaji ya ce, "Kawo kawo, har madara zan zuba miki." Ya karɓa ya haɗa mata mai daɗi. Haruna yana shigowa ya jiyo muryar Kande, ya ce, "Alhaji ya kawo jaraba kam har gidansa." Babu wanda ya kalla sai Hamza, suka gaisa sannan ya shige ɗakinsa. Kande ce ta shige ɗakin da take zaune tana shan kwakinta, wata dariya ta saki sannan ta ce, "Dole 'yan birni su dinga ƙiba, wanga madara da sukari wallahi da daɗi." Firdausi ce kam ta kalla jiyarsu ta ce, "Wallahi ba zai yiwu ba, kowane kala kala da dutse sai Dad ya kawo. Dubi yarinyar nan wata mai datti da ita, amma Daddy yana ji da ita." Hamza ne ya murmushi sannan ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ai ko gaba ta kai ku, kun samu mai aiki." Mom ta ce, "Wannan haka yake, ai kuwa, kuma ku kwantar da hankalinku domin sai na azabtar da ita." "Eh Mommy, haka ma za a yi." Hamza ne ya miƙe ya ce, "Good night Farida, gobe ki yi min chips da egg, kin ji?" "Ok," ta ce. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku, nake ce muku bisalam, kwana lafiya.